Rundunar 'yan sandan mata mai tana aiki tuƙuru babu dare babu rana, ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda Muhammad Abubakar Sumana.
Su waye jami'an tsaro?
Jami'an tsaro su ne suke da haƙƙi
domin gudanar da bincike, domin su kama masu laifi kuma su gurfanar da su a gaban shari'a.
Menene ayyukan jami'an tsaro da suka rataya akan al'umma?
Hukumar 'yan sanda ita ce take sasanta duk wani ƙananan rikice-rikice na al'umma.
Da kuma tabbatar da sirrinta sirrin al'umma.
Ƙwarewarsu da gogewarsu da sanin makama aikinsu yasa suke kama masu laifi daban-daban waɗanda suke addaba jama'a
domin gurfanar da shi a gaban shari'a.
Su waye al'umma?
Al'umma su ne gungun jama'a da suke rayuwa a ƙasa, jiha, gunduma da kuma da'ira, wanda suke da hakkin gwamnati ta ba su tsaro, ilimi, lafiya da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasa domin tabbatar da sun yi rayuwa cikin aminci.
Menene gudunmuwar da al'umma ya kamata su ba wa jami'an tsaro?
Domin tabbatar da kwanciyar hankalin 'yan ƙasa. Aikinsu ba za a taɓa tafiya ba sai al'umma sun ba su goyon baya 100%. Ya kamata mu tona asirin duk wasu munafukai, bayyana masu duk wani abu da muka gani yana ƙoƙarin illata mu ƙasa ko al'umma, ba su labari da kuma bayyana sirri don gudanar da ayyukan mutane su gane jami'an tsaro suna aiki ne domin su.
Menene hatsarin kuɗin ganye?
Kuɗin ganye abu ne wanda yake rugulguza ƙasar mu, yana karya tattalin arzikin ƙasar mu.
Ya kamata mu bayyana duk 'yan kuɗin ganye.
Kawo kuɗi maka kuɗi.
Wannan damfara ce ƙarara.
Idan kura na maganin zawo, ta yi wa kanta mana. Ku guji yin hakan. Ta yaya za a ce in ba da miliyan 1 a muni miliyan 10? A guji wannan. Babban laifi ne da zai kai ga mutum ga fuskantar mummunan hukunci.
Ina kira ga 'yan uwana mata, mu guji sha da fataucin miyagun ƙwayoyi.
Abu ne wanda yake da haɗarin gaske.
Domin suna tunzura matasanmu su faɗa mawuyacin hali.
Mu kai rahoto a wajen jami'an tsaro duk wani abin da yake shiga yana wuta wanda zai cutar mana da ƙasa. Akwai kyakkyawan sirri da wanda yake tsakanin jami'an tsaro da mutanen gari.
Ni cikakken ɗan Nijar ne kuma ɗan kishin ƙasa. Mu tabbatar da mun ba jami'an tsaro ƙwarin gwiwa a bisa binciken su.
Ta hanyar ba su bayanan sirri.
Hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi.
Zaman kashe wando, zaman shaye-shaye da kuma zaman shan shisha.
Abu ne wanda ke gurɓata matasa. Ina kira ga ku matasa, muke sace-sace, domin ku ne matasanmu na gobe.
Wani ƙalubale polis ke fuskanta da al'umma?
Babban ƙalubalen da polis suke fuskanta shine rashin samun bayanan sirri daga al'umma na daga cikin babban ƙalubalen da suke fuskanta. Aikin su baya taɓa yiwuwa dole sai da labari. Mu tabbatar mun ba su labarin duk wasu gungun mutane ko wasu ɓata gari da suke ƙoƙarin kawo mana cikas a ƙasa ko a gari.
Ta fannin matasa, ya kamata matasa ku zama 'yan kishin ƙasa. A halin yanzu da ƙasar mu ta Nijar ta samu kyakkyawan jagoranci da kuma cikakken 'yanci da za ta yi gogayya da sauran ƙasashen duniya, ya kamata a ce matasanmu sun tabbatar da sun samu ingantaccen ilimi ta yadda za su gina al'ummarsu a gaba.
A matsayina na 'ya mace, ina kishin 'yar uwata mace. Mu tona asirin duk wani cin zarafi kamar fyaɗe, auren gaggawa, auren dole, ƙin sa ɗiya mata lakwal, domin yin hakan cin zarafin su ne da kuma take musu haƙƙi. Kuma iyaye ya kamata ku ankara da talla da yaran ku suke yi. Ku sanya idanu wajen tarbiyyantar da su, kuma gane cewa amana ce a hannunku. A duk lokacin da aka samu batu na cin zarafi, a yi gaggawar kai rahoton su ga hukumar 'yan sanda, domin su ne sha yanzu magani yanzu.
Jami'an tsaro ba abokan gaba al'umma ba ne ba. Karin magana da 'yan magana suke cewa ɗan sanda abokin kowa. A duk lokacin da aka zalunce ka ko aka cuce ka, kar ka ji tsoron zuwa domin shigar da ƙorafi ko ƙara. Kai tsaye ku tunkari jami'an tsaro, ku bayyana musu abin da yake tare da ku domin magance.
Jami'an tsaro suna nan domin mu su kare mu, su kare dukiyoyinmu. Mu yi ƙoƙari mu ba su haɗin kai. Muka ga bakon abu da mu yarda da shi, mu zabura mu je mu gaya mu hukuma.
Mu san da wa'inda muke Dan kai mai gidaje ne kake ba da haya, ka san wa zaka ba haya. Yana da kyau ko dillalai su san wanda za su sayar ma da karukan gidaje. A matsayin ka na mai ba da haya, ka san wa zaka ba haya gidajenka. Domin kaucewa ba wa ɓata gari mafaka. Rundunar 'yan sanda ƙarƙashin jagoranci kwamishinan 'yan sanda, wato Muhammadu Abubakar Sumana.
Tana aiki tuƙuru babu dare babu rana.
Allah ka taimaki 'yan sandanmu na mata mu da na ko'ina.